العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan majalisi na karatu a cikin wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera a garin Sokoto, domin gabatar da karatun da muke yi mako-mako wanda yake magana akan littafin Ahmiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunnah, littafin da yake magana akan tarbiyya. Yau muna Talata ko yammacin Talata, 5 ga watan Rabi'u Awwal, hijira tana da shekara 1448, daidai da 18 ga watan takwas, haka ne, watan takwas na shekarar miladiya 2026. A karatunmu da ya gabata muna cikin a shafi na 41 a wannan littafi na Ahamiyatu Tarbiyatul Abna, inda muka kammala karatun hadisin da Malam ya kawo muna a cikin babin da yake cewa ya zame wajibi ga iyaye su dubi, su yi dibo mai kyau wajen zaɓen ma 'ya'yansu abokani na kirki, wanda a cikin shi ne muka karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya fitar, wanda yake Abi Musa al-Ash'ari ya ruwaito shi, inda manzo Allah yake magana akan masalul jalisus salih wasu wasau ka hamil miskin wa nafi kirin. A wannan hadisi ne muka kwana, wanda insha Allahu yau karatunmu zai ci gaba daga inda muka aje. Har yanzu dai kar a manta, ‘yan uwa, muna magana ne akan babin da malam ya kawo muna wanda yake cewa zaɓar aboki na ƙwarai ga su yaran, uwayensu da maga'isa yana da matuƙar muhimmanci sosai. Malam ya ci gaba da cewa wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum, kowane mutum yana akan ɗabi'u nan din, yana akan ɗabi'u na khalilihi, abokin shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kowane ku yayi dibo wane ne zai yi abota da shi. Wannan hadisi Imam Albani ya fitar da shi a cikin Silsilatul Hadisu a Hadisu Sahiha. Fa alayka ayyuhal ab bil bahsi an sadiq salih wa jalisun nasih. Yace wajibi ne kai uba ko maga isa kai dibo zuwa ga wato mutumin kirki ko yaro na kirki, aboki na kirki, wanda zai zama shi mai nasiha ne ga ɗanka, ƙabla an yakhtara huwa nafs bi nafsi, kafin ya zaɓen makansa, kafin yaro ya zaɓen makansa, ka yi ƙoƙari ka ga wane ne za ka zaɓen mishi daga cikin abokaninsa. Wa qad yasi'u al-ikhtiyar, saboda yaro yana iya wato zaɓar wanda yake akan kuskure ya zaɓi mugun aboki. Fa yata'allaq wa yataqallad, sai ya ratayu da shi kuma ya zama yana koyi da shi. Wa yas'abu ba'da zalika alayka faslahu anhu, kuma sai ya zama yana ma wahala matuƙa idan ka ce za ka raba shi da shi. Bari mu fara misali da 'ya'ya mata, don su suke da mi, suke da rauni, suna da rauni a wajen tunani, suna da rauni a ɗabi'unsu, suna da rauni a halittarsu. Haka manza Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Hadisai daban-daban sun zo akan wannan ma'ana. Rifqan bil qawarir, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku lallaba ma wa'inda suke wato ba su da ƙarfi, nan take sun fashe kamar yadda plate ko tangarame ke fashewa. Wato nan take sun shiga cikin ruɗani, kariyar zuciya da makamantansu saboda rauninsu. Idan muka ba da misali da abokani mata, da yawa za ka ga ɗiya mace za a zo wurin buki, ko ta haɗu da ita makaranta, ko ta haɗu da ita wurin wani taro. Haɗuwarsu ta farko da ta dibi wata sai ta ce wallahi ta yi mata, shikenan ta zo ta faɗa mata tana son ta yi ƙawance da ita, ina son in ɗauke ki ƙawata, ko ina so in ɗauke ki abokiyata. Daga nan ita ko mace saboda raunin tunaninta, ba tare da shawarar iyayenta ba, ba tare da shawarar waɗanda suke guiding ɗinta ba, malamanta, haka ɗai kawai sai ta ce ta amince, ko ta faɗa mata bayyane ko ta yi mata a aikace. Sai ta ci gaba da biya ta, ita tana biya ta, ita tana biya ta, sai su ci gaba da hulɗayya. Sannu sannu sai kaga suna taimaka ma juna. Ko da yara mata ne ko ba su yi aure ba, za ka ga wannan idan wani uzuri ya tashi ko wani buki ya tashi a gidansu, za ta ɗauki wata gudunmawa duk yadda take gwargwadon ƙarfinta sai ta taimaka mata, ita ma sai ta yi mata. Sannu sannu wannan abun yana tafiya, sai a wayi gari sun haɗu sun maƙalu da juna, wanda iyayensu ma ba su san abin da ke tsakaninsu ba. Saboda kawai za ta sallama a gida, tana sallama a ce wance ce, wance ce, shikenan, shirya ki tafi, tunda wance ce, kin ga koyaushe tana biyo miki, da haka kuna tare, da haka shirya ki tafi, za ki raka ta wuri kaza. Ko da ƙarya suka yi ma iyayen, saboda ba su son su saba musu, ganin sun zama tare a matsayin suna taimaka ma juna. To wannan shine ake ciki sosai da gaske, kuma wannan da yawa yana jawo fitintunu masu yawa. Ɗaya daga cikin fitinar da za mu iya ba da misali gare ta, ni abu ne wanda yake ya bayyana gare mu, na san shi kuma an bani labari a kan shi. Uwa ta nemi a bincika mata akan ɗiyarta da take ƙawance da wancan, hankalinta ya tashi, ba ta iya ɗaukar tunanin wannan, tunda ƙawancen ya koma har ta kwana a gidanta, wannan ta kwana a gidansu. Ta ga abin ya yi yawa, ta sa a bincika mata. Ko da aka bincika sai aka isko suna wannan ɗabi'a ta lesbian, kuma ga su yara waɗanda ko maganin aure ma ba a sa ba, 'yan secondary school ne. Ka san rayuwar mu ta bariki, a secondary school ba lalle ne a sa mata maganin tunanin aure ba. To haka sai aka samo daga wani wuri suka iya daga wasu ƙawayensu. Generally har matan aure haka suke, ba ta tantancewa a wajen wace ce ƙawarta, iyaka wadda ke mata alkhairi, wadda ke biya ta, to shikenan ita ce ƙawarta, ita ke son ta, wanda ya so ka kaso shi. Haka nan shine kawai ita a hadisin, wanda ya so ka kaso shi, shikenan, ba su da wata hujja sai wannan.
Wanda yake wannan babban matsala ce. Abin da yake da matuƙar muhimmanci, ki duba, ka duba wane ne kuke da home training guda. Tarbiyyar da ka samu a gidanku, tarbiyyar da ka samu a makarantarku, wane ne ya yi daidai da irin wannan tarbiyya har ka zaɓe shi a matsayin aboki? Wannan shi ne babban abin da ya kamata, tarbiyya ta tsoron Allah. Yaro ya sani, kamar karatunmu na farko, duk inda yake Allah subhanahu wataala yana tare da shi. Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya yarda da cewa Allah subhanahu wataala yana tare da shi, kuma yarda da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Don haka duk wani abu da za ka yi wanda ya saba ma tsoron Allah, idan ka samu tarbiyya ta gari, sannan ne za ka tuna ko shaidan ya ja ka, kai maza ka dawo kai istighfari. Amma wanda ya zaɓi mugun aboki, to yana iya jan shi zuwa ga fitintinu daban-daban. Allah ɗaya san iyakarsu, Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa shawahidu aksar aksar la tu'addu wa la tuhsa. Wato shaida, misallai akan wannan al'amari na mugun aboki, la tu'addu wa la tuhsa, ba su ƙirguwa kuma ba iya gane adadinsu. Mala ya ce anna shababan nasha'u fi baitin tayyibin, fi baitin tayyibatin wa usratun muhafizatun, fakhtalatu bi qurana as-su'i bi hujjati ar-rihla wan nuzha wal la'ib wat tasliya aw al mudhakara, fakana lahum ta'thirun sayyi'un fihi. Mala ce da yawa kake ganin matasa wa'inda sun tashi a gida na tarbiyya, gida mai kyau. Ai ko da ko haihuwa aka yi ana cewa Allah ya tsayyaba, ko a ce Allah ya rayar da su rayuwa tayyiba, rayuwa mai kyau kenan, ta kirki, wadda ta samu wato tarbiyya bisa ga turba ta musulunci. To da yawa zaka ga yaro ya tashi a gida na kirki, ya tashi da tarbiyya mai kyau, wa usratun muhafiza, sannan kuma family ɗinsu, usrarsu, suna ba da kulawa wajen kiyaye tarbiyya, akwai kamun kai a wannan family ɗin. Amma fahtalatu bi qurana isu'i, sai su yi hulɗa, su cuɗu da ƙurana isu, miyagun abokai, bi hujjatin rahila, da dalilin misali tafiye-tafiye, kila tafiya ta makaranta haka, an kai shi boarding school ko an kai ta boarding school, ko kuma ya koma wata jami'a inda yake sai ya yi tafiya ya bar gida ya tafi, wannuzuha, ko kuma wajen shaƙatawa, irin taron nan da ake yi ran sallah, a ta wuraren shaƙatawa, nan za a haɗu da wasu abokai waɗanda ba a taɓa haɗuwa da su ba. Wallahi ko wurin wasu wasanni, kamar irin wasannin da ake yi na bukukuwa, ko wasannin sallah, ko wasanni irin na ƙwallo da sauransu. Wattasliya, malam yake cewa, ko kuma wato zama na ɗebe kewa, a je wani wuri don a ɗan ɗebe ma juna kewa, ana tuna kamar dai shaƙatawa. Aul muzakara, ko kuma a je wajen wani nazarin wani karatu, kila akwai karatun da aka ba su a jami'a, su je su zauna a matsayin group discussion, abokin shi ne da suke group discussion da makamantansu. Yace fa kana lahum ta'thirun sayyi'un, to daga nan sai a samu tasiri wanda yake mummuna a tsakanin juna. ‘Yan uwa bayan Allah, da yawa za ka ga waɗanda suka ɗabi'antu da ɗabi'a ta shiga cikin ƙungiyoyi na asiri, kamar ƙungiya ta cultism, daga makaranta ana samun waɗanda su a gidajensu kila ma baba ne ko mamashi tana cikin cultism, da haka ya shiga, amma sai suka haɗe makaranta tare. Da haka wannan haɗuwar ta makaranta za ta jawo ta ga jikinta. Ƙarshe bayan ta ɗahe mata sosai, sai ya zama wannan sirrin ya bayyana tsakaninsu, kuma su ɓoye su ƙi faɗa ma kowa.
Malam ya ce da yawa irin waɗannan suna haɗuwa, mutumin kirki, za ka ga yaro da kirki, amma da an je irin wasu wurare waɗanda suke keɓantattu, aka haɗu da wasu miyagun abokai, sai labari ya canza. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Ya ce wannan shine abin da ke faruwa a wannan zamani namu. Fa fi hadha al-asr min as-su'ubati an yurabbi al-walad ibnahu fi ma'zil an al-asdiqa. Yace wannan lokaci da muke ciki yana da wahala a ce uba ya keɓe ɗan shi daga hita tare da abokai. In dai ba gida ba ko in ba unguwa ba, a makaranta zai samu abokai. Don haka wajen samun abokan nan wajibi ne shi uban ya yi ƙoƙari, ya yi iya ƙoƙarin shi da shi da uwa wajen kulawa. Falfitina tuhitu bishabab min kulli janibin. Yace fitina tana nan zagaye da matasa min kulli janibin, daga kowane ɓangare. Wasu da yawa zaka ga sanadiyar da za a ja su shine kwaɗayi. Yana buƙata ko tana buƙata, ga wani group da aka buɗa, an ce za a riƙa taimakon juna na makaranta, za a taimakeke ne ake cewa, ko za a riƙa haɗa contribution don a taimaka ma wani. Ashe cikinsu akwai wasu masu miyagun manufofi waɗanda su sun ka assasa group ɗin, saboda suna so su ja su zuwa ga wasu miyagun manyan mutane waɗanda suke so-called manya, manya ne ga riga, amma dai a wurin Allah ƙasƙantattu ne. Sai su ja su zuwa wannan wuri da sunan kwaɗai sun ja su, ko da sunan kawai abota ta an shaƙu da juna. Musamman ‘ya'ya mata da maza matasa, in ya zama ya laƙe da hulɗa da wani ko ta laƙe da hulɗa da wata, wallahi zai yi wuya ka raba ta da ita. Saboda mi? Sannu sannu abin ke shiga, sai ya zama ya riga ya ɗan fare a cikin zuciyarta, ba ka iya raba. Kamar yadda malam ya ce, zai yi wahala ga iyaye su raba su da wasu daga baya in sun fahimci cewa suna da matsala. Na san wata baiwar Allah wadda take tana ta wahala da ‘yarta akan sun sake unguwa, sun dawo wata sabuwar unguwa. A wannan unguwar da suka dawo, sai suka haɗu da ita, iyarta ta haɗu da wasu abokanai. Wayannan abokanin sun tashi babu tarbiyya, da haka ko ina zuwa suke yi, da kowa hulɗa suke yi. Kawai sai ta haɗu da ita, ita kuma ta rasa abokanai can unguwar da ta taso. Da haka yanzu ta isko wannan, kawai ta ga tana nuna mata ƙawance, sai ta riƙa ta. Kafin ka ce mi, sai da iyayen suka kai suna kuka akan su raba ta da ita, amma ta ce ba za ta iya rabuwa da ita ba. To haka mata suke, wasu mazan ma haka suke. Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Fa asdiqa usu', mala ya ce miyagun abokani, rubbama yakunu ashabu shahawat. Da yawa zaka ga ana samun wasu daga cikinsu su kasance ashabu shahawat, wato masha'a ta san sha'awar rayuwa kawai shi ya dame su. Don haka abokin shi ne kullum shi ne zai ja shi zuwa ga wurin club, wani hotel da a cikin garin nan wayanda ake wasanni, wani hotel inda ake haɗuwa da mata da maza. Shi bai taɓa sani ba, amma wannan abokin nashi, mugun abokin da yake ya shaƙu da wannan, shi yana cikin ashabu shahawat, sha'awa kawai, a je inda za a hole, a je inda za a baje sha'awa da su da 'yan mata. To wannan shine kawai damuwar shi. Mala ya ce da yawa za ka isko abokani ana samun wasu ashabu shahawat, su a je kawai inda za 'yan mata suke ko inda haɗuwa samari da 'yan mata, yau ana buki kaza, ana dinawa ne, ana kaza. Wani ma laƙe-laƙe ne, bai da 'yan uwantaka da shi, haka ita ma ba ta da 'yan uwantaka da shi. Yana yiwa a cikin group ɗinsu na makaranta kawai za a saki sanarwa, wadda take so ta je, za a je dinar wanci.
Ba ta da alaƙa da ita. Za ka ga sai ta yi sa suturar da iyayenta ba su taɓa ganinta da matsatsar sutura irin wannan ba, sannan ta azo hijabi da daddare a zo da motoci a ɗauke su. Ƙurana usu kenan, miyagun abokanai can ta haɗu da su a makaranta, ‘yan ajinsu ne, colleague ɗinsu ne. Da haka za a yi bikin wani, ko kila ɗan ɗan wani babban mutum ne, amma duk cikinsu duk ajin babu wanda ke da alaƙa da shi ta zumunci. Haka za a haɗu sai an tafi wurin nan. Shi ma wani shi zai je ya ta fafatuka baya nan baya nan, sai ya samo gate pass ya raba ma duk ɗan group ɗinsu don a tayi maza da mata a tai can a yi rawa kuma a ɗauka a saki a duniya. Ƙurana usu kenan. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Au shubhat, ko waɗanda suke ma'abuta shubha, masu biyar shubha, kamar suwa? ‘Yan bidi'a, waɗanda suke wani abu mai kama da gaskiya shi ake laƙewa da shi. Ɗauki misalin ‘yan Shi'a, abin da ke da kama da gaskiya shi ake laƙewa da shi. Son Ahlul Bait, son ‘ya'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji an ce jikokin manzan Allah ne ake so, Hassan ko Hussein, afwan, ba su son Hassan saboda shi Hassan bai musu da kyau ba. Ya ga rigima ta yi yawa sai ya ce shi ya cire hannun shi. To shine babban faɗansu da Hassan. Amma da Hassan da Hussein ai duk ɗayan Fatima ne, sai a ce sai Hussein. Shi kuma da Allah subhanahu ta'ala ya jarraba da kasancewar shi zai rasu a wani wuri da za a haɗu ana magana akan mulki. Tun zamanin daure har zuwa yanzu, in dai sha'anin mulki ne, ka gitta ma wani mai mulki ka ce kai jayayya za ka yi da shi, to sai inda ƙarfi na ya ƙare, saboda giyan mulki daban take. Ba sahabi ba ne, ɗa ne ga sahabi. Yau ko kai da kanka ya ka ƙare da kanka, balle ɗanka. Ga tarbiyya ina nuhin ta addini, kowa sai dai ya bakin ƙoƙarin shi. Bahaushe yana cewa in kai ka haihi mutum ko baka haihi hali ne ba. To haka ta faru. Ɗa ne ga wa? Ɗa ne ga Muawiya bin Abi Sufyan. Lokacin shi a bisa mulki, an gayyato Hussein ya je can a Kufa, Karbala, ya je Kufa ya zama shine zai jagoranci waɗanda sun ka ɓangare daga jagorancin Umayya. Su kuma sai suka aiko ma gwamnan da an shi ɗanɗan na Muawiya, that is Yazid, sai aiko masa cewa a tare shi har a bari ya shiga garin, don da ya shiga garin za a samu matsala. Haka ne kamar an yi zaɓe an gama, ga wanda INEC ta yi sanarwar cewa shi a gwamna, sai wani abokin takarar shi ya yi declaring ɗin cewa shi a gwamna. Ana zaunawa lahiya? Kowa yana cikin gari guda. Ko kuma a ce shugaban ƙasa, an yi declaring wannan a shugaban ƙasa, sannan sai wani ya ja daga ya ce shi an ka zaɓa. Ba za a zauna lafiya ba. Don haka haka mulki yake. Duk wanda yake jayayya da mai mulki, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hutar da mu, ya ce alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah. Wajibi ne ga mutum musulmi ya bi yayi da'a ga shugabanni matuƙar ba su yi umarni da saɓon Allah ba, ya ji yayi da'a. In sun tauye maka haƙƙinka, Allah subhanahu wataala ce ka bari, Allah subhanahu wataala zai baka ko ya an san ma, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Su kuma za su haɗu da Allah akan zaluncin da suka yi. Haka aka ce ka bar su. Sahabbai da yawa sun zauna ƙarƙashin Hajjaji, wanda ya fi kowa tsanantawa a matsayin shugabanci. Gwamna ne, amma tsananin da yake da shi ya ma wuce duk misali. Gidan yarin da ke ɗaukar mutum 10 sai ya sa mutum 30, 50 ciki. Ɗakin daga ɗaukar mutum 10 ya sa mutum 30 ciki, sai an tura da ƙarhi a ruhe, kowa na tsatsayi, mai mutuwa ya mutu, mai wahala ya wahala.
In lokacin shi yayi a hitar da shi. Amma sahabbai suka zauna nan tare da shi, ba su yi mai tawaye ba. To haka al'amarin tsari na addini yake. Haka su ashabu shubuhat, irin yan bid'a, yan shi'a, ko wasu irin yan ɗariƙu, irin ga sunan ana ba da labarin su, kuna ganin su, irin su ɗan anti, sai su yi kama da wani abu kama addini ne, amma kuma mi, amma sharri ne, sai su ja samari. Kayan nan kai mamakin ina ma suke hitowa da irin yara 'yan mata, samari, 'yan aka fito muzahara. Shubha ce. Wani kawai tunanin shi zai ce akai gaskiya su bisa gaskiya suke, baka ganin kullum hijabin ta da niqabi har sos suka sawa, ai su a bisa gaskiya. Kaga kullun za su je su yi taro su karanta addini, karatu karatu suke yi, alhali babu karatun da ake, labari ne kawai. Haka za a yi ta sama mutane wannan tunanin. To matasa wa'inda shubha ke jan su sai su yi wurin 'yan bid'a, wa'inda kuma sha'awa ga jan su sai su yi wurin fasikai. Shine mala yake magana. Masaru shubhat yajrunahu ila bid'a. Shubhat, mutanen shubha sai su ja shi zuwa ga bid'a. Su kuma ashabu shahawat yadullunahu ala fisq, ala al-fasadi wal inhiraf, za su ja shi zuwa ga mi al-fasad, banna. Sai ka ji an ce ya shiga cikin ƙungiya ta ta'addanci, barayi. Kwanan nan, satin nan da ya wuce, ranar Laraba, muka kama wani barawon mashin. Ana kama shi sai ya faɗi wani cikin manya-manyan 'yan kasuwa ya ce ai shi an mai gidan shi. Bincike bincike, ashe 'yan kuɗi ne 'yan kaɗan, 20,000 ne suke ba su, su je duk wahalar da wani sai ya sha kashi, wani sai ya sha wahala, ba abin da ba zai sha ba. Shi kuma shi an mai gidan a bashi ya sayar da tsada, sannan kuma ko nawa ta kai in rigima, in kes ya kai ko miliyan za ta ci shi, za ta ci shi. Amma shi sallama yaro 20,000 ya bashi. Haka ne kamar 'yan bandits ɗin nan, za ka ga yara yaran da aka sa ba su bindigogi su tsare masu wannan da aka kama, za ka gan su abun da ake ba su, akwai wanda ya ce wallahi abun da ake ba su kaɗan daga cikin abun da aka ansa na kuɗin fansa, kuma sai an cire kuɗin kayan maye da an ka ba su. Kayan da an ka ba su na shaye-shaye bashi za a ba su. Da haka in an karɓo miliyan 10, da wuya su tashi da 10,000, kuma 10,000 na za a cire kuɗin da an kaso musu ƙwaya. To irin su za su ja su zuwa ga inhiraf da ta'addanci. Kullum za ka ji an ce ana wurin 'yan sanda, ana wurin civil defense, ana wurin kaza, ana wurin kaza. Da ka bincika za ka isko wani aboki ne ya yi wanda ya ja shi ya sa shi cikin wannan. Wa mukhalafat hadith salaf, za su ja su zuwa ga bid'a su wa'annan ashabu shubhat wanda suke wa muhalafatu ashabu salaf, da saba ma magabata, su ne sahabban manza Allah sallallahu alaihi wasallam da almajiransu. Wa rubbama yaqa'u fi takfir, da yawa zaka ga an jefa su cikin ƙungiyoyi na kafirci, kafirta mutane, wa tabdi' da bid'antar da mutane. Ga sunan kamar misali irin suwa, irin su Boko Haram da makamantansu. Wa bi khassatan min ashabil manahij ad-dakhiliyya, ya ce musamman waɗanda suke bisa manhaji wanda yake dakhiliya ala hadhal bilad, su ne waɗanda suke ganin cewa kowa ba daidai ba, su daidai, aikin da suke shi a bisa sunna. Wannan ba abun mamaki ba ne, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a samu khawarij. Khawarij su ne suka fara fita, wanda duk wani aikin sabo da kai kafiri ne, sai a yanke mawuya. Kama waqa'a li ba'd shababina ko hadahumullah, ya ce kamar abin da ya faru ga wasu daga cikin matasanmu, Allah ya shiryar da su, raddahum ila alhaqi raddan jamila, Allah ya dawo da su bisa ga hanya ta gaskiya. Suna cikin jama'a sai a ce ai kun gani, ai ga sunan suna kiran su ahlus kansu ahlus sunna, alhali manhajin da suke da Kaga matashi ya ce shi Ahlus sunna ne, amma ya dubi manyan malamai na sunna, kakanni ne, kakannin kakanni ne a wajen ilimi, ya kira su da jahilai ko ya soke su da mummunan magana. Yaro ƙarami wanda shekaran jiya, kila jiya ma ya tashi, ko gama sanin haƙiƙanin fassarar Bulugul Maram bai ba, amma ka ji yana fitowa da maganganu. Su ne mala yake magana kan ashabu manahijud dakhiliya. So Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu gaba ɗaya. Mala ya ce wa minal muhim an na'lama aw an nu'allima auladana masahibatu salihin. Yace yana da matuƙar muhimmanci mu sanar da ‘ya'yanmu abin nan abokantaka da mutanen kirki, kama ƙala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzan Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ya ce, annasu mu'adinu kama adinu dhahabi wal fidda, muta khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idha faqahu, wal arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talafat i'talafa, wama tanakara minha ikhtalafa. Mala ya ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisin Abi Huraira, hadisin Muslim ne, Abi Huraira ya rawaito shi. Manzo Allah ya ce annasu mu'adinu kama adinu dhahbi wal fidda. Mutane da kake gani to kamar nau'i nau'i ne, kamar yadda ka san zinari da azurfa suna da nau'o'a daban-daban, akwai matakai matakai na wato ƙimarsu. To haka mutane suke, wani yahi wani ƙima, wani yahi wani daraja ko a cikin jama'a. Sai ce khiyarukum fil jahiliya, khiyarukum fil jahiliya, wanda abbabba cikin jahiliya, lokacin ana jahiliya kahin a musulunta, kahin ya musulunta, babban mutum ne cikin jama'a shi, ana jin shi, ana jin maganar shi, ana ganin darajar shi. Manzo Allah ce khiyarukum fil islam, in ya shigo cikin musulunci ma yana da daraja, babban mutum ne. Don haka kar a raina shi can inda yake babba, in ya shigo musulunci a matsayi ne na dattijo ko a matsayi ne na yana da girma, ko sarki ne, ko wani babban basarake ne, ko wani babban mai mulki ne, ko wani babba ne a cikinsu, to in ya shigo musulunci ma a ɗauke shi da girma haka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza faqahu, idan sun fahimci addini, suna da ilimi na addini, to ayi me suka je suka nemi ilimin addini, su ne manya a can idan suka shigo nan. Shi yasa kuka ga musulunci idan aka ce pastor ko a ce reverend father ya musulunta, yanda musulunci yake ji da shi, sannan kuma ai ta ƙaruwa da ilimin da yake da shi. An gane ko? To sai malam ya ci gaba da cewa wal arwahu, hadisin yana cewa wal arwahu junudun mujannada. Ruhi da kake gani, rayuwa da kake gani, zukatan mutane, bari mu fassara shi a matsayin zukata don shi zai fi sauƙin fahimta. Ruh shine ruhin da ke cikin jikin mutum, wanda shine rayuwa, amma santa shi tana ga zuciya. Zuciyoyi da kake gani junudun mujannada, wato sojoji ne waɗanda suke masu biɗar junansu, kowane lokaci suna ƙoƙarin su ga cewa sun ga abokan tafiyarsu. Fama ta'arafa minha, da sun gane abokan tafiyarsu, to talafa, sai su haɗi. Da haka shi mutumin kirki da ya ga mutumin kirki ɗan uwan shi, sai ya ga ya samu aboki. Amma da ya ga mutumin da ba na kirki ba, sai ya ga me? Sai ya ga ba layin su guda ba. Da haka duk yadda ya so ya ja shi ga jiki ba zai yadda ba, saboda ya ga tahiyar su ba ta kai. Shine koyaushe yana cikin, ana zargi ne da yana cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Kana cikin gari, amma wannan informer ne, ana zargi ne da cewa informer tare ke da 'yan ta'adda. Kana so kai abu tare shi, ba za ka so ba.
Saboda za a zarge ka. Wannan an san cewa me ake ce mishi, mai haɗa maza da mata wajen a ce a yi zina, kalwani ne, ka san yana da wannan ɗabi'ar. To kana yadda ka zama kana abokin shi ko yaushe a ganku tare? Tahiyar ba za ta zama ɗaya ba. Amma in ka ga mutumin kirki wanda koyaushe sallah ita ta dame shi, koyaushe karatun Alkur'ani ya dame shi, a haɗu a yi musaffa ta karatun Alkur'ani, a yi muzakara, a yi nazarin karatun da ya dame ku, misali na makaranta, in ka gan shi kaga aboki, kaga wanda tafiyar ku tana iya zama tare da shi. Har in wani ya shigo wanda ba ku ba, kuna iya yaƙin shi, ya zama kun ja mai layi in dai ba zai bari ba. Malam Abdurrahman mai Ahalarim yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalisatuhu ko li ghairi maza li ghairi darurati. In ba lalura ta hada ku ba, ta zama aji ko ta zama mota, wanda ka san ya shahar da fasikanci ba za ka zauna da shi ba ko ka yi abuta da shi. Haka Malam Abdurrahman mai Ahalari. Wa ma tanakara minha, in zuciya ta zama ta kyamaci wani saboda ba ɗabi'ar su guda ba, ba tarbiyyar su guda ba, to ikhtalafa, sai ta saba, sai ya zama koyaushe ba a daidai, koyaushe an yi nan, wa'ancan sun yi nan, wa'ancan sun yi nan. Ai da kansu ma shedannun suna cewa hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, saboda ya san cewa ba hanya guda ba. Shi kullun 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 sai ya tayi mami, kullun sai ya tahi can inda ake shiririta ake zina, ko kullun sai ya tahi inda ake shaye-shaye, kullun sai ya tafi ya buga caca, kullun sai ya wannan. Shi kuma in ka gan shi sallah ta dame shi, ko karatu, ko zuwa wurin sana'ar shi, ko abin da yake da muhimmanci ga rayuwar shi, shi kawai zai yi. Ko kasuwa ya je shagon shi, in kaga ya taso gida yi, ko in kaga ya hita sallah zaya. Kaga ba za a zama ɗaya ba. Na'am. Malam ya ci gaba da cewa hatta kalb ya ta'assaru bil asdiqa, hakkare da kake gani yana tasirantuwa da abokai waɗanda suke tare da shi. Walis sadaqa aw suhba atharun fi kulli ka'in, ya ce abota da kake gani tana da tasiri ga komi da ka sani. Duk wanda yake tare da juna zaka ga ya tasirantu da shi. Ko kaya ka aje nan, in wurin akwai datti, zaka ga kayan nan sun yi datti, sun shafi wannan dattin. Aje kayanka kusa ga wani abu mai baki haka, zaka ga abun ya faru, ya shafe su ko? To ƙa'ida ne, Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ka sa farin kai. Wanda ke dakon kanwa dole kan shi ya fari. Da haka in kana tare da shi, wannan zai barbaɗa ma wannan garin da kanwa kusa da kai. To haka duk inda aboki ne, to yana tasirantuwa da ɗan uwan shi. Wa makhluk, kowane irin abu ne, wa makhluk, ko kuma wanda yake abun halitta ne, wanda aka halitta, kamar ɗan adam yake so ya bada misali da shi. Walau kana makhluqan kaiwan, kamar irin wanda aka halitta kamar abun nan dabbobi, la yaqil, ko da bai da hankali. Ala tara, mala ya ce, ala tara, baka ganin anna kalba ahlal kahfi indahum rafaqa fityanul mu'minina wash-shabab as-salihin. Ga kare nan na ahlu kahfi, mutanen kogo waɗanda Allah ya bada labarin su a cikin suratul kahfi, inda ma rafaqal fitiyan, lokacin da ya abokanci waɗannan matasan muminai waɗanda suka baro garinsu, sarkin ya koro su a matsayin ba su yi imani da shi ba, shi kafiri ne, ba su bautar wani Allah. Suka fito su muminai ne, suka fito don Allah ya musu mahita. Suna cikin tafiya tare da karensu, sai Allah subhanahu wataala ya yi musu ilhamin cewa su shiga cikin kogo nan su laɓe. Suna shiga cikin kogon nan sai bacci ya ɗauke su.
Suka yi shekaru suna bacci. Allah subhanahu wa ta'ala mala ya ce turabbi ala aidihim fata'udu alla yadkhul hujratihim aw yahjumu alaihim fi hulwatihim. Abin nan shi karen ya zama ya tarbiyyantu da lokacin da suka shiga kogon, ya yi zaune, ya aje wato hannuwansa, ya jingina su zuwa ga wannan kogon nasu. Na tsare musu kogon, babu wanda zai shiga ciki, ba wanda zai shiga don ya cutar da su, kuma yana tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala bai kashe shi ba, kuma bai kashe su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Za ka yi zaton cewa falke suke, amma wa hum ruqud, bacci suke yi. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal. Allah ce mu muke sarrafa jikunkunan su, mu juya su hannun dama ko gefen hagu lokacin da suna wannan baccin. Saboda in mutum yana bacci shekaru, shekara nawa ne suka yi? Salasa mi'atin wazdadu tis'a, shekara 109 suka yi a cikin wannan kogon suna bacci. Da haka yau ko asibiti aka kai mutum gadon asibiti, idan yana kwance bai iya motsawa, aka yi sati, sati biyu, musamman a ce wata ɗaya, ba fata shi zaka ga ta fara canzawa ba. Wani in dai ba zai iya motsawa daga juya wannan ba, fata shi har kwarewa tana iya yi nan gehen da yake kwanci. Amma cikin ikon Allah, Allah ya ce wa nuqallibuhum zatal yamin, Allah ya juya su gehen dama don su samu hutawa suna cikin baccin, wa zata shimali, da gefen hagu. Haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da juya su har sun kai shekara 100 ɗin nan da wani abu. Salasu mi'atin ko 300 kenan, salasu mi'atin wazdadu tis'a, salasu mi'atin haka za, barakallahu fik. Sai ce Allah subhanahu wataala ya ce wa kalbuhum basitu zira'aihi, basitun zira'aihi bil wasid. Shi kuma karensu ya miƙe hannuwansa bil wasid a nan bakin ramin na kogon nasu. Law tala'ta alaihim, da za ka leƙa gare su, lawallaita minhum firaran, da za ka juyo da gudu, wala muli'ta minhum ru'ba, da za ka cika da tsoro. Malamai suka ce ko dai karen shi zai tsorata ka, mi kattahi wurin nan, shi gadi yake yi, mi kattahi wurin don ka leƙa wannan kogon, za ka dawo. Allah zai bashi wato hikimar da zai tsorata duk wanda ya taho wurin kuma ya dawo da gudu. Wasu malamai suka ce a in kan leƙa yadda za ka ga idanunsu ƙuru-ƙuru kamar ba bacci suka yi ba, amma bacci suka yi, abin zai baka tsoro ka dawo da gudu. Da haka duk dai wannan ma'anar tana bayyana mana cewa karen dai yana tare da su. Da haka kuma karen sun tarbiyyantar da shi son mumine, shi ya kawo shi a wurin saboda tasirantuwa da abokantaka da su. Malai cewa musahabatu salihin dawa'un lil qalb, ya ce abota, kaga abota da mutanen kirki, ya ce dawa'un lil qalbi, magani ne mai wanke zuciya, mai warke zuciya nake so in ce, magani ne mai warke zuciya. Wa najahun fid dunya, kuma tsira ne in kai abokai na kirki wanda ba su jawo ma rigima, ba su jawo ma hitina, ba su kai ka zuwa ga fasikanci da ta'addanci. To najahun fid dunya, samun babban riba ce a duniya, tsira ne. Wa fawzun fil akhirah, Kuma da babban rabo da za ka samu lahira, don koyaushe zai ta ƙoƙarin abin da zai ja ka zuwa ga aikata lada, ka samu lada. In ziyara ce, za ku je ziyara mutanen kirki ko ku je ziyarar marasa lafiya. In kuma karatu ne, za ku yi karatun abin da zai amfane ku. In hira ce, za ku tattauna abin da ba saɓan Allah ba. Sannan tafiye-tafiye, duk wanda yake za a je wurin wani mugun aiki, ba za ya ja ka zuwa gare shi ba. Don haka za ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, ka zama kana da muruwa a cikin al'umma, sannan kuma lahira ka zama mi ka samu babban rabo. Malace wallahu darruqa'id, Allah ya yi rahama ga malamin da yake cewa wannan wasu bai abiyat, wasu jimloli ne zai bayar na baitota, wato waƙe, nasihohi ne aka yi cikin waƙe, wanda nasihohin sun shahara a cikin littattafai na wa'azi. Duk da yake malamai suke cewa ba abiyat ba ne waɗanda aka gano takamammen wanda ya rubuta su, saboda wancan lokaci na dauri suna rubuta abiyat kawai a sake su shiga hannu bakin mutane. Saboda mi? Saboda wa'azi da nasiha, maganganu ne na hikima. Malai ce dawa'ul qalbi khamsun inda qaswatihi fadum alaiha tafuz bil khairi waz zafari: ikhla'u batnin wa qur'anun tudabbiruhu, kaza tadarru'u bakin sa'ata sahari, kaza qiyamuka junhal layli aw wastuhu, wa an tujalis ahlal khairi wal khibari. Malai ce dawa'ul qalbi, abin da an magani ga zuciya, hamsin, abubuwa guda biyar ne. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Inda qaswatihi, idan zuciya ta bushe, tana ba ta son al'amarin addini, tana da gafala, hankalin tana ɗaukuwa karatun alƙur'ani ko abin da ya kama da haka. Yake cewa inda qaswatihi, na farko daga cikin waɗannan magani ga zuciya, ya ce fadum alaiha tafuz bil khairi wa zafari, ka dawwama gare su domin ka samu alkhairi a nan duniya da kuma lahira, ka samu babban rabo. Abu na farko ya ce ikhla'u batnin, ikhla'u batnin, ka zamo kana sanya cikin ka tsaka-tsaka, baka mugunci, baka cika cikin ka har ka kasa tashi. Ikhla'u batnin wa qur'anun tudabbiruhu, da yawan karatun alqur'ani, kuma karatun alqur'ani kana tadabburin ayoyin shi, kana fahimtar ma'anan ayoyin shi ne tadabburi. Ana son lokacin da kake karanta alqur'ani ka zama kana tadabburi. Kaza tadarru'u bakin sa'ata sahari, sannan kuma da daddare lokacin sahur, wato kashi uku na ƙarshen dare, ya zamo kana kuka, kana kai kokenka ga Allah subhanahu wataala tare da ƙanƙantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Kaza qiyamuka jinhal layli aw wasfuhu, ya ce kamar haka yana daga ciki ne yake so ce yana daga ciki ka samu mi qiyamul layli, qiyamu junhal layli, ka zama kana tashi wato junhal layli, farkon dare, aw wasfuhu, ko tsakiyar shi. Wasu malamai suka ce junha ƙarshen dare ake nufi, amma nan tunda ya kawo sa'atu sahari shine ƙarshen dare, amma junhal layli na ana so yana so ya ce farkon daren ma ko tsakiyar dare, duka tashin kai yana da matuƙar muhimmanci ka faɗa ma Allah. Wa an tujalis ahlal khairi shine muhallin shahid ɗinmu. Wa an tujalis ahlal khairi wal khibari, ka zauna da mutanen alkhairi, mutanen kirki, wal khibari, waɗanda suke kuma masu basira, waɗanda za su riƙa ƙarar da kai da alkhairi. Malacci wa ala hadha, akan wannan, falna'lam wa musadaqatul kafirin wal fasiqina tujibul khasara. Mu sani cewa abota da kafirai, abota da fasikai, tujibul hasara, ba abin da za ta kawo ma sai hasara. Ba shi ba ma, yanzu wanda zai tashi 24 hours ɗin shi bai san komi ba daga bacci sai neman kuɗi, Neman kuɗin yaki halal yaki haram, bai san kusanci ga wurin addini ba, bai san abota da mutanen kirki ba, bai san ya tai majalisin da ake karatun addini ba. Kaga wannan ba ƙaramar hasara yayi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wata aya ce: "Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati." Sai wanda suka imani suka aikata na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka wasiya da gaskiya, suka wasiya da haƙuri. Kaga wa'annan sai mutanen kirki in ka haɗu da su zaka samu irin wannan wasiya da haƙuri, wasiya da gaskiya. Wani ingiza ka kawai zai yi, komi za ta faru ta faru, ka je ka daka mai wuƙa mana, shi ya ce ma haka, wallahi ka je yana kwana ka sa wuƙa kawai ka yage cikin shi. Ba haka za su ce ma ba? Kaga ƙurana usu kenan, da wanda zai ce ka yi hankuri. Ba na samun haka nan ba, ba ga nan ba na an yi wani daga jarka, jarka, wannan jarka, an ɗauki jarkan mamatai wai ba da izininta ba, ya ɗauko ƙayar daka mai, shikenan ya kashe shi. Ka san wannan sai dai shaye-shaye ko wasu abokai gare waɗanda sun ka koya mai. Da haka kafirai waɗanda ba abin da za su ja ka sai harka ta kafirci da bayyana saɓon Allah, da kuma fasikai waɗanda ba su nan ba su nan. A nan garin ne aka yi wasu matasa ba da daɗewa ba, ko wata 2 ba a yi ba, wasu hito su ne mi, su ne ƙungiyar munafukan Sokoto, ƙungiyar munafukan Sokoto, suna alfahari da kansu, dukkan ɗayan musulmi ne. Me ya jawo wannan? Miyagun abokai. Har su saki ga social media, su a ƙungiyar munafukan Sokoto. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari." Ƙasan ƙasan wuta munafuki yake, wai ka kira kanka munafukai, wai munafukan Sokoto. Kaga wannan duka miyagun abokai ne wanda ba suna jan su wurin alkhairi ba, sai dai kawai suna jan su wajen ɓanna kawai, a je a more sha'awa kawai. Allah ya sauwaka. Na'am. Hasara ce malam ce fi duniya wal udwan wal azab fil akhirah. Sannan kuma da kasancewa cikin udwan, ƙetare iyaka, da azaba fil akhirah, a cikin alahira idan mutum ya tafi. Kama qala ta'ala: "Al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwan illa al muttaqin." Allah subhanahu wa ta'ala ce al akhilla, abokan juna, abokan juna, yawma idhin ba'dhum li ba'din, a ranar alkiyama, ba'dhum li ba'din, sashen su da sashe, aduwwan, za su kasance maƙiyan juna. Duk aboki, abokai, Allah subhanahu wa ta'ala ce an je lahira za su zama maƙiyan juna, ba wanda ga son ya ga wani, saboda tashin hankalin da ake ciki. Allah sai ce illal muttaqin, sai masu tsoron Allah, wa'inda wa an yuhibba lillahi, an gane ko, wa yabghudha lahu, sun haɗu saboda Allah, ijtama'a lahu waftaraqa alai, sun haɗu saboda Allah, ba abin da zai raba su sai saba ma Allah. To irin wannan Allah subhanahu wataala ya ce su ɗaya za su zama abokan juna, ko an je lahira abokan juna ne, ko a hilin kiyama ba su shakkun su ga junansu, saboda sun san haɗuwar da sun kai ta Allah ce, kuma alkhairi ya haɗa su, alkhairi suke ciki koyaushe. Amma in ba su ba, Allah ya ce aduwwan, kowanensu zai zama ƙin juna, bai son ganin juna. Allah ya kare mu, ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan sunna, ya tabbatar da mu akan biyar abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan shi da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wa'annan karance-karance da muke yi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaɓan muna shugabanni nagari waɗanda suke tausayin mu da jinƙan mu da sanya son alkhairi tare da mu. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin ka biya buƙatocin mu na alkhairi, ka yassare muna al'amuran mu, ka ba mu cikawa da imani, ka gafarta mana, gafarta mu iyayen mu waɗanda muke tare da su. Allah ka ba mu cikawa da imani tare da su gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.